Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da zuwa wannan tashar tamu mai suna M Sunna TV. Idan yau ne farkon zuwa ka wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar kararrawa, domin duk lokacin da muka saka bidiyo YouTube su yi ma notifying cewa mun sa bidiyo, mun sa sabon bidiyo. Wato jama'a, mun kawo muku wannan bidiyo ne da Sheikh Adam Abdallah yake jan kunnen shugaban ƙasa, yake kuma tunatar da shi akan haƙƙoƙin al'ummarsa da ke kan shi. To jama'a, ku saurari cikakken bayanin daga bakin malam, kuma kada ku manta ku yi mana liking.
Yar tafiyar da za ka yi daga nan zuwa nan, ko don da'awa ko don kasuwanci, kuɗin mota ya ƙaru, ya tashi, man da za ka sha ya tashi. Wallahi ko gayyatar ka mutum zai yanzu, farkon abin da zai gaya maka shine, yanzu man nawa ne zai ishi motar ka daga nan zuwa kaza? Jiya jiya ɗaya daga cikin wanda ya zai gayyace ni in je wani gari da ya lacca, wallahi abin da ya fara faɗa kenan: "Malam, yanzu daga garin nan, garin ku zuwa nan, man na za mu sha kuwa ya kawo ka, ka zo kai mana lacca, zai kai nawa?" An razana mutane, an firgita mutane, an sa mutane cikin bara da talauci da tashin hankali. Mutane da kyar suke iya cin abinci ɗaya biyu a rana. Yanzu mai kuɗi shine yake iya hawa mota. Wallahi yanzu mota ta fi ƙarfin talaka, ba zai iya zuba mai ya yawo ba. Idan ka auna man da zaka sha daga ofis ɗinka zuwa gida, kusan ka cinye ma albashin da ake baka a wata. Shugabannin Najeriya, wallahi in ba ku ji tsoron Allah ba, babu makawa sai kun tafi wuta. Dan Allah baya masa daɗi ku cutar da ɗan adam. Annabi Muhammad baya tare da ku matuƙar ba ku sassauta wa ɗan adam ba. Dan manzo Allah ya ce, "Man gashana falaysa minna." Duk wanda ya cuce mu, ya ha'ince mu, ya mana algus, manzo Allah ya ce baya tare da mu, baya tare da mu, baya tare da mu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ma min abdin," babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, wanda Allah zai bashi kulawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, wanda Allah zai bashi kula da wata al'umma, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu a ranar da mutuwarsa ta kama, wa huwa ghashul li ra'iyatihi, yana mai ha'intar abin da aka bashi na mulki, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. Allah zai haramta masa ya shiga gidan aljanna. Allah ka kare mu, ka tsare mu. Allah zai haramta masa ya shiga gidan aljanna. Allah zai haramta wa shugaban da ya cuci al'umma shiga gidan aljanna, daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma min abdin, ba wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, da Allah zai bashi kula da wata al'umma ko ya bashi wani mulki, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu a halin yana zalunci, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana ha'intar wa'inda aka bashi kulawa da su, illa harrama Allahu alaihi aljannata, face sai Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. Allah zai haramta masa ya shiga gidan aljanna. Me kuke nema a wannan rayuwar? Ka yi gidan, ka yi auren, ka sai motocin, ka ji daɗin, ka hole ɗin, ka gwangwaje ɗin, ka takura talaka, ka mutu, a ƙarshe an saka a cikin duhun kabari. Bayan duhun kabari an ɗauko ka an tafi da kai wutar jahannama. Menene laifin da kai? Ka cuci talakawan Najeriya, ka sa musu tsadar rayuwa, ka sa musu tsadar man fetur, ka sa suna sayan abinci a wahale. Wannan shine laifin ka ranar gobe kiyama. Baka gina musu asibitoci ba, babu lafiyayyun makarantu, kun basu sun zama jahilai, wasu sun zama ƴan ƙwaya, wasu ma sun zama barayi, saboda hujjar su shine talauci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ɗauki zanubin sa ranar gobe kiyama, sai kun shiga jahannama. Allah ba zai bakku ku ji daɗi a duniya, ku je kuma lahira ku ji daɗi, kun wahalashe da mutane, kuma ku yi tsammanin wai Allah zai ƙyale ku a wannan tsarin. Wallahi ƙarya kuke yi. Ina faɗa, ina maimaitawa, ina nanatawa, duk shugaban da ya zalunci talaka, ko ya saka hannu aka zalunci talaka, ko yana ji aka zalunci talaka bai inkari ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka shiga jahannama. Manzo Allah ce, illa harrama Allahu alaihi aljannata, sai Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma star'ah.
Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala, annabi ne fa yake cewa haƙiƙa, annabi yake cewa tabbas. Annabi fa ya ce, ko bai ce tabbas ba, ko bai ce haƙiƙa ba, sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne abin gasgatawa. Shugabannin Najeriya, ku zama dabbobi kidahumai gidadawa, ku jahilci maganganun manzon Allah da Alkur'ani. Ku ji mai manzon Allah ke cewa: inna Allah sa'ilun, lalle haƙiƙa Allah sai ya tambayi kulla ra'in, duk wanda aka bawa kiwon al'umma, amma star'a, Allah sai ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Hafiza am dayya'a, Allah zai tambaye shi ya kiyaye, yayi lafiya kalau, sai an tambaye shi, ya bada amsa, ya bada hujja, sai ya wuce. Am dayya'a, ko ko tozarta mutane yayi, ko ko tozarta amanar da Allah ya bashi yayi, sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya tsiye ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kowaye kai baka fi ƙarfin Allah ya tsiye ka ba. Nawa kake ma baka kai fiffiken sauro ba. Duk wannan mutakabbirancin da izzar da lokacin da kuka samu na kankanin lokaci ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. In mutum mai hankali ne, Umar Musa Yar'Adua fa yana kan kujerar mulki ya rasu. In mutum mai hankali ne, General Muhammadu Sani Abacha yana kan mulki ya rasu. Haka wanda ya gama ma kujerar ba tsira ba, ba guduwa yayi ba, ba dabara yayi ba. Duk ƙauyen da ka shiga, duk lokan da ka shiga, sai an sakato ka, sai an mutuwa sai ta riske ka, sai kuma ka je ka haɗu da Allah, ka bawa Allah amsar abin da ka mulka, adadin mutanen da ka jefa cikin halaka da masiba. Daga sakan ɗin da ka hau wannan kujera, mas'uliya fa ta hauka. An fara ridin, an fara lissafi. Duk ƙauyukan da ba su da ruwa kai ne, duk wanda ba su da wutar lantarki kai ne, duk al'ummar da ta sai mai da tsada kai ne, duk al'ummar da ta kasa mallakar abinci kai ne, wanda ya mutu da yunwa kai ne, wanda ya mutu da kishirwa kai ne, wanda dukkanin ya kasa yin aure ya je ya faɗa zina, kana da kamasho, baka sama masa hanya ba, baka taimake shi ba. Ba sana'a, babu morewar rayuwa a Najeriya, babu dalilin da zama a Najeriya. A cikin wahala muke, shugabannin Najeriya, muna cikin kunci, muna cikin yunwa, muna cikin talauci. Mutane suna kuka, mutane suna ihu. Kun zalunci mutane, kun ha'ince su, kun ci amanar su, kun handama dukiyoyinsu. Allah ya isa tsakaninku da talakawan Najeriya. Allah ba zai ƙyale ku ba in ku gyara ba. Allah ba zai bar ku ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a sakan din da mala'ika ya zo zai karɓi ranka, tun daga nan zaka yi nadama, ka gane kai mutumin banza ne, sannan kuma baka amfani da kanka ba, baka amfani da al'ummarka ba. Kuɗin ya fi ƙarfin ku ba. Najeriya, arzikin da aka ajiye ya fi ƙarfin buƙatar ku da jikokinku. Kawai zalunci ne, kawai mugunta ce, kawai keta ne. Ba wai iya abin ku kaɗai zai amfana ba, za ku iya satar ma kuma ku sauƙaƙa wa talaka. Amma saboda shugabannin Najeriya baƙaƙen azzalumai ne, su satan, su ɗoye, su taskace, su haura da kuɗin waje, su yi fulo da kuɗin, kuma a lokaci guda su hana rarar ma zuwa ga talaka ya ji daɗi. Saboda keta da mugunta da hasada. Ban taɓa ganin shugabannin da suka siffanta da manyan muggan siffofi ba irin wani ɓangare daga shugabannin Najeriya. Ga hasada, ga keta, ga ƙyashi, ga mugunta, ga baƙin ciki lokaci guda, ga rainin wayo, ga ƙarya, ga yaudara, ga zamba cikin aminci. Allah ya wadaran wanda wannan siffofi suka haɗa kansa. Ya ƴan uwa masu daraja, hatta yas'ala ar-rajula an ahli baitihi, ba za a gushe ba har sai an tambayi kowane mutum a cikin mu ɗin nan a dangance da ya kula da matarsa da 'ya'yansa da iyalan gidansa. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Ya ƴan uwa, duk wanda Allah ya bawa mulki, idan yana da hankali, to sai ya tattara hankalinsa guri guda, ya fuskanci wacce wasiya ce annabi ya masa, shine ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dukiyoyin mutane. Wanda kuma ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mutuwa mafita, ya kuma azarta shi ta inda bai taɓa tsammani ba. Nasiha ta biyu a wannan ɓangaren hadisin, annabi ya ce: wa atbi'is sayyi'atal hasana, wa atbi'is sayyi'atal hasana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da kai mummunan aiki, ka biye masa da kyakkyawan aiki. Duk sanda kai mummunan, kai abin da ake cewa as-sayyi'a, to abin da zaka shine kayi alhasana, shine wa atbi'is sayyi'atal hasana tamhuha. Wannan mummunan aikin, in kai kyakkyawan aiki, kyakkyawan aikin zai shafe mummunan aikin da kai. Annabi ma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa innal hasanat, lallai kyawawan aiki, yuzhibna sayyi'at, suna tafi da munanan ayyuka. Wasiya ta biyu da annabi ya mana ƙarƙashin wannan hadisin shi ne, to yanzu a nan akwai ma misali. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kyakkyawan aiki yana tafitar da mummuna. Najeriya an yi munanan ayyuka, An sa mutane cikin talauci da yunwa da tsadar rayuwa. To har yanzu kenan shugabannin Najeriya wannan ayar ta ba su ƙofa da dama su dawo su daɗaɗa wa mutane, su faranta musu rai. Ta iya yiwuwa wani mummunan aikin su Allah ya share su. Kaga wannan kamar satar amsa ce Qur'ani ya ba su. Kun bata, kun rusa, kun lalata, to ku dawo ku gyara, ku daɗaɗa, ku faranta, kuma sai Allah ya tafitar da manyan kurakuranku. Ya ƴan uwa masu daraja, wasiya ta uku: wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ko ma'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala. Ma'anarsa shine da tausasawa, da jin kai, da kyauta, da rahama, kuma da fahimtar juna. Ya zo a Ƙur'ani, Allah yake cewa: "Wa qulu nasi husnan." Ku gaya mutane da daɗar kalma ma mana, ku rarrashe su mana, ku ce su yi haƙuri mana, ku lallashe su, ku musu maganganu da za su sa musu farin ciki da jin daɗi. Yana daga cikin kyakkyawar mu'amalar da za a yi mutane shine ku so wa mutane, shugabannin Najeriya, abin da kuke so kanku. Mun sani shugabannin Najeriya suna son mallakar jirage, wasunsu kuma sun mallaka. Suna son mallakar maka-makan gidaje, wasunsu kuwa lalle sun mallaka. Suna son kyawawan mataye, wasunsu sun aura. Suna son kaza, suna son kaza, su je ƙasa kaza, su yawata a ƙasa kaza. To ku so wa dukkanin 'yan Najeriya irin wannan dangin abubuwan da kuke son kanku. Kana ku tsame su daga halaka da firgicin da kuka jefa su zuwa ga kwazazza, zuwa ga tudu na aminci da jin daɗi, tudun mun tsira kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wata bakar addu'a kuma ya yi farar addu'a a lokaci guda. Ya yi bakar addu'a kuma a lokaci guda ya yi farar addu'a. Mu ji wannan fara da baka da Annabi ya haɗe wa shugabanni. Annabi ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an." Manzo Allah ya ce wanda aka bawa jibanta al'amarin wasu mutane daga cikin al'ummata, fa shakka alaihim, sai ya kuntata wa mutane. Kaga Annabi yana ba da labarin akwai wanda za su zo su kuntata mutane. Mu mun gani gashi nan a kuntace muke, a rayuwa mara daɗi muke. Fa shakka alaihim, sai ya kuntata wa mutane. Annabi sai bakar addu'a kan wannan shugaban: "Fashquq alaihi, ya Allah, shi ma ka kuntata masa, ka sa masa kunci." Wannan Annabi ne ya addu'a. Wanda aka ba shugabancin al'umma sai ya tsananta wa mutane, ya toshe musu ƙofofin jin daɗi da more rayuwa, Allah shi ma ka kuntata masa, ka toshe masa ƙofofin jin daɗi da rayuwa. Sai manzo Allah ya sake cewa: "Waman waliya min amri ummati shay'an," wanda aka ba wa jibanta wani shugabanci na al'umma ta na wani abu, farafaqa bihim, ya tausasa musu, farfuk bihi, Allah shi ma ka tausaya masa. Haka kenan duk wani shugaba da ya haka yana tare da wannan addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasiha ta ni Adam Abdullah zuwa ga shugabannin Najeriya ita ce kamar haka: Na farko, su ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Na biyu, kar su zalunci mutane komai, domin mutane da kuke gani iyalan Allah tabaraka wa ta'ala ne, kuma Allah yana yin kishin bayinsa. Sannan Allah ya shelanta a Ƙur'ani ba zai zalunci kowa ba, kuma wani ba zai zalunci wani Allah ya ƙyale ba. Nasiha ta uku: la tatrukun nasa fi hadha al-ju'il mukhtara. Kar ku bar mutane a ƙarƙashin wannan yunwa ta kire ta kage wacce ba ta da sababi, ba saukakkiya ce daga wajen Allah ba, ba kaddara ba ce, muguntarku da bakin halinku ne ya samar da ita. Ya yan uwa, nasiha ta ta huɗu zuwa ga shugabannin Najeriya shine: i'lamu, ku sani, anna quwwatallahi fawqa kulli quwwatin. Ƙarfin Allah fa yana sama da ƙarfin kowane mai ƙarfi. Idan kun fi ƙarfin mu, Allah ya fi ƙarfin ku. Idan kuna da fawa da mulki da kuke umarni ku yi hani, Allah fa shine yake da mulkin duk duniya gaba ɗaya. Shi ya ara muku ma mulkin, ya fi ku ƙarfi, ya fi ku iko a kanku da ƙudura a kanku. Allah ya kare mu ya tsare. Idan yau kuna da ƙudura akan talakawan Najeriya, ku shirya makirci, ku shirya zalunci, kuna ganin kuna nasara, kuna dariya, ku ba ku damu ba, to ku sani Allah tabaraka wa ta'ala yana da iko akan ku sama da yanda kuke da iko akan mu. Ya ƴan uwa, mu karanta wannan hadisin mana mu fahimce shi mu ji. Hadisin Abi Mas'udin Uqba ibn Amr, Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kuntu adribu ghulaman li bisawt. Wata rana na tisa bawa na a gaba da bulala, ina tafkarsa, ina dukansa. Fa sami'tu sautan, sai ko na ji wani sauti daga bayana, min khalfi, daga bayana, ana cewa da ni, i'lam Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud, i'lam Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud. Falam afhami sauta, ya ce ban gane muryar waye ba, ban gane maganar waye ba, minal ghadabi, saboda tsananin fushin da ne da bawa na ina dukansa. Qala falamma dana minni, wannan mai magana da ya matso kusa da ni, idza huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga ai annabin rahama ne, sai na ga Annabi Muhammad ne. Fa idza huwa yaqul, sai annabi ya ci gaba da cewa cikin tausayi da jin kai, i'lam Aba Mas'ud, i'lam Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud, ka sani kai Aba Mas'ud. Qala, sai Aba Mas'ud ya ce, fa alqaitu sauta min yadi, nan take sai na yadda bulalar da take hannuna. A wata ruwayar, saboda kwarjinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ko annabi ya sake kallon sa ya ce, faqala i'lam Aba Mas'ud, ka sani ya kai Aba Mas'ud, anna Allaha aqdaru, anna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha al-ghulam. Allah ba ya bi ka iko da cikar ƙarfi akan ka sama da yanda kake da ƙarfi akan wannan bawan naka. Allah ya fi ka damar makin da zai zalunce ka sama yanda kake da damar da zaka zalunci wannan bawan naka. Allah ya fi ka wannan ikon, Allah ya fi ka wannan. Qala qultu, sai ko na cewa annabi, la adribu mamlukan ba'dahu abadan. To daga yau ko na yi alkawari, duk wani bawa ma nawa ne ko ba nawa ba, ba zan ƙara dukansa ba har abada. Ya zo a wata ruwayar, manzo Allah ya ce anna, ya zo wa fi ruwayatin ukhra, anna Aba Mas'udin a'taka hazal mamluk. Shi wannan Aba Mas'ud din, dan ya samu sanyi a ransa, sai ya yanta wannan bawan nan take. Wa qala, sai ya ce, huwa hurrun liwajhillah, ka yantu kuma dan neman yardar Allah, ya kuma yafe min kafarar dukanka da nai na yanta ka. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kalli wannan sahabi nasa, sahabi bana manzon Allah, sai annabi ya ce masa, amma law lam taf'al, ya ce amma law lam taf'al, annabi ya ce ba dan ka aikata haka ka yanta shi ba, ka sakan masa yancinsa ba, lalafahatkan naru, da ba abin da zai hana wuta ta cika, da ba abin da zai hana harshen wuta ya lashe ka. A wata ruwayar daban annabi ya ce da sai ka shiga cikin wuta. Hakan da kai shine abin da zai taimake ka. To mi kiyasin wannan na wannan hadisin akan shugabannin Najeriya? Mu yanzu wani irin duka ne a Najeriya ba ai ba? Ga kidnapping, ga Boko Haram, ga kaza, ga rashin kyan hanya, ga dukan talauci, ga dukan tsadar rayuwa, ga kunci kaza, ga rashin jin daɗi, ga rashin tsayayyen wutar lantarki, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, babu adadi a cikin wannan ƙasar tamu. An zalunci mutane, an sa su a cikin taskun rayuwa, ba a jin kan mutane, ba a tausaya musu. Mutane sun mutu da yunwa, sun musu da talauci, wasu sun shiga zina saboda ba abin da za su ci, wasu sun shiga sata. Wallahi billahi lazi, cikin satin nan wani ɗaya daga cikin aminai na yake gaya mun cewa an tsare shi, an caka mai wuka, kuma an karɓe wayar hannunsa, an karɓe wayar hannunsa. Har yanzu jinyar hannunsa yake, har yanzu jinyar hannunsa yake, saboda zalunci na shugabanni shi yake haifar da irin wannan. Bari ku ji wani labari daga Ali ibn Fudayl, ya ce Allah ya ƙara masa yadda, wata rana baka Ali ibn Fudayl, sai kawai aka ga ya fashe da kuka yauman wata rana. Faqila lahu, sai aka ce da shi, ma yubkika, kai kan me yasa ka kuka? Qala abki ala man zalamani, ya ce kukan da nake yi ne ina yin sa ne ga wanda ya zalunce ni. Idza waqafa gadan bayna yaday Allah, idan ya tsaya ranar gobe kiyama a gaba ga Allah, walam takul lahu hujja, kuma baya da hujjar da ta sa ya zalunce ni. Yace ka ji ba, shi kuka yake yana taya wanda ya zalunce shi tun a duniya kuka kafin ya haɗu da Allah. Yace saboda ina tunanin ranar gobe kiyama ni da shi idan mun tsaya a gaban Allah, Allah zai kirawo shi ya zalunce ni, kuma ya zama baya da hujjar da zai bawa Allah akan zalunta ta dai.
To yanzu shugabannin Najeriya, kun tanadi hujjar da za ku gaya wa Allah akan tsadar rayuwa, akan matsalar abinci? Kun tanadi hujjar da za ku gaya wa Allah akan matsalar man fetur? Ku je dai ku yi tunani in kun tanada. Akwai hadisi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lamma raja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhajiratu bahar, wasu wanda suka yi hijira da suka tashi dawowa wajen Annabi, suka tsallako ta hanyar ruwa. Da suka dawo, ƙala, sai Annabi ya ce da su: "Ala tuhaddithuni bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha?" Manzo Allah ya ce, ba za ku bani labarin abun mamakin da kuka gani a ƙasar Habasha ba? Qala fityatun minhum, sai wasu samari daga cikin sahabbai wanda suka dawo daga Habasha din suka ce: "Bala ya Rasulullah, ƙwarai ya ma'aikin Allah, za mu baka labari. Wata rana muna zaune, marrat bina ajuzun min ajaizi rahabanihim, sai wata tsohuwa daga cikin tsofaffin masu ibada, masu addininsu, sai ta zo ta wuce a tsakankaninmu. Ta hamilu ala ra'siha qullatan min ma'in, akanta tana ɗauke da tulunta na ruwa da ta ɗebo. Famarrat bi fatan minhum, sai ta wuce ta gaban wani saurayi matashi daga cikin mutanen garin. Faja'ala ihda yadayhi, dan zalunci kawai sai ɗau ɗaya daga cikin hannayensa, ihda yadayhi baina katifaiha, ya daki kafaɗarta, kafaɗinta guda biyu, ya hankaɗe ta. Thumma dafa'aha, ya tura ta kuma, fa kharrat ala rukubataiha, sai ta faɗa akan gwiwoyinta a ƙasa. Fankasarat qullatuha, sai wannan tulun nata na ruwa ya faɗi ya zube. Qullatuha ya zube. Falamma irtafa'at, da ta dago, iltafatat, sai ta juya ta kalle shi. Iltafatat ilayhi, ta kalli wannan saurayi. Faqala, sai ta ce: "Sawfa ta'lamu ya gudarun," ce ya kai azzalimi mayaudari, zaka sani, iza wada Allahu al-kursiyya, idan Allah ya ajiye kujerarsa ta adalci, wa jama'a al-awwalina wal akhirina, ya tattara mutanen farko da na ƙarshe, wa takallamatil aidi, hannaye suka fara ba da labarukan abin da suka aikata, wal arjulu, kafafuwa suka ba da labarin abin da suka yi, bima kanu yaksibun. Fa sawfa ta'lamu kaifa amri wa amruka indahu gadan. Tace da sannu zaka san meye labari na ni da ka zalunta, da labarinka kai da ka zalunce ni ranar gobe kiyama a wajen Allah tabaraka ta'ala. Ana zuwa daidai nan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sadaqat, sadaqat, ta yi gaskiya, abin da ta faɗa daidai ne, haka ne zai faru, haka ne zai faru, bata kuskure ba. Kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, ta yaya ne Allah zai tsarkake al'umma, la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim, wanda ba sa iya karɓa haƙƙi daga wajen mai ƙarfi su kawo wa mai rauni? Idan dai an zalunci mai rauni kawai an zalunce shi har abada, ba a iya karɓa haƙƙi. Irin rayuwar da muke ciki kenan a Najeriya. Allah ka shiryar da mu, Allah ka samu daga cikin bayinsa na ƙwarai, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka raya mu akan tauhidi, ka karɓi rayuwar mu akan tauhidi, Allah ka raya mu akan sunna, ka karɓi rayuwar mu akan sunna, Allah ka tseratar da mu daga aikata biɗa, Allah ka hana mu saba wa manzanka, Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu.